Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da wannan lokaci, da fatan kowa na lafiya. To 'yan uwana mazauna Turai, ina so in ɗan mana wata tunasarwa domin abin da muke aikatawa muke yi yayi girma da yawa, abin ba easy ba ne ba. Muna wasa da dokokin Allah, muna wasa da addinin Allah. Ku sani ko na sani ko ki sani, in kana tunanin ko kina tunanin ko ina tunanin abin da muke yi Allah muke aikatawa, kuma ba a shiga tsakanin hurumin bawa da Ubangijinsa. To amma akwai wata 'yar tunasarwa da ya kamata mu dinga wa junanmu. Mu sani fa, sallah ita ta bambanta musulmi da kafiri. Mu ɗauko babban kuskuren da muke aikata mu fara magana a kansa, watakan sallah. Sallan nan fa, Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa al'umma ta, alƙawarin da na bar muku ita ce sallah. Duk wanda ya bar ta kafiri ne, domin ta bambanta kafiri da musulmi. Domin kafiri yana aure, musulmi na aure, kafiri na suna, musulmi na suna, kafiri na mutuwa, musulmi na mutuwa, kafiri na zaman makoki, musulmi na zaman makoki. To kuma ka sani yau in ban da sallar ce kaɗai da ta bambanta kafiri da musulmi, duk abin da kake yi kai musulmi kafiri na yi. Ka taɓa ganin musulmi yau ya ka taɓa ganin kafiri yau ya musulunta an ce ya je ya canja aure ko ya kori 'ya'yan da ya haifa a wancan lokacin nasa na baya, yanzu ya zama musulmi, 'ya'yan nan da ya haifa ba nasa ba ne? A'a, 'ya'yansa ne. To mu sani sallah babban abu ne wanda ya kamata mu dinga yi, 'yan uwana. Sallah, azumi, zakka in muna da hali mu yi, hajji in muna da hali mu je. Wannan ba zama dole ba sai kana da hali. Amma yana da kyau ko ba ka da halin ma ka dinga sawa a ranka ko da yaushe. Allah ya baka kuɗi ka je hajji, Allah ya baka kuɗi ka yi zakka. Ba wai don mun zo ta ƙasa ba wai Turai. Ku sani bacin wannan duniyar fa akwai wata. Watakan waccan ita sunanta lahira, sai dai waccan ba a mutuwa, ba a tsufa. In ka aikata abin da za ka shiga wuta, haka za ka shiga wutan nan ba mutuwa ba tsufa. Haka in ka aikata abin shiga aljanna, haka za ka shiga aljannan nan ba mutuwa ba tsufa. To mu kiyaye dokokin Allah, mu dinga sallah, mu dinga azumi. Domin in mutum baya sallah duk tsafin duniya aka yi masa ya hau shi. Me yasa? Saboda ba ka da tsarki. Me baka tsarkin baka kula da haƙƙinsa ba. To don me ba za a yi ma tsafi ya hau ka ba? Mu kiyaye dokokin Allah. Sannan kuma ina mai ƙara kira a gare mu mazauna ƙasashen ƙetare, ba ma Turan baki ɗaya ba. Mu sani mu kyautata wa iyayenmu. Kan wani birgewa ko gwaninta ka je ka dinga yi wa wasu gwaninta kana birge su, ƙarshe ma su zage ka in kai musu abin. Wanda ya zame ma tilas iyayenka ko fan taɓa sama ne da su. Su ba sai ka ɗauko wani abu mai girma ka ba su ba, ko ka ɗauko wani abu ƙalilan ka ba su ba, iyayenka iyayenka ne. Amma duk arzikin da suke da shi yau in ka ɗauko wani abu ko ya ne ka ba su, za su yi farin ciki su ce yau ɗansu ne ya tuna da su ya ba su, kuma za su yi alfahari da kai. Duk da ka ga abin sun fi ƙarfinsa, wasu kuma iyayen abin ba su fi ƙarfinsa ba. Abin da suke so kenan 'ya'yan nasu kai mataki. Amma don ka zo wata Turai ko don ka je wata ƙasa kana sharholiyarka, ka manta da iyayenka da 'yan uwanka, ka manta da asalinka, ka sani fa duk wuya duk rintsi naka naka ne ka ji. Kuma kayan aro abun banza ne, ina ƙara faɗa. Duk lokacin da mai abin ya nema abinsa dole kowa ya koma nasa. Haka ma duniyar take. In Allahu ya kira mu ba wanda zai zauna, kowa sai ya je. Don haka iyayenka iyayenka ne. To kana yi wa wasu ma, kana zuwa kana burge wasu, kai duk wanda za ka burge a bayan Muhammadun Rasulullah yake sallallahu alaihi wasallam. Ka ga ko Manzon Allah ba abin da yake so sai dai kamar ka kyautata iyayenka, ka kula kuma da addininka.
To shi Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake so, haka Allah kuma ma shi ma yake so. Ka taimaki iyayenka. Ka zo kana yi wa wasu suna zagin ka ma, ka zo wai saboda wai ka a shiga a dinga zagin ka a duniya, wane bai yi abu kaza ba, wane bai yi abu kaza ba, ko a ce ma marowaci ko menene. Kai ka riƙe sirrinka ka ji. Duk abin da za a gaya ma tishi fa suka yi. Ɗan uwana ko 'yar uwata, kafin su faɗa wasu sun faɗa fa. Don haka ka yi ƙoƙari ka yi ta taimakon iyayenka. Iyayenka su ne lazim taimako a kansu. Su ne wanda ya cancanta ka taimaka, ba wani ƙaton banza ba wanda bayan idonka zai zage ka. Sannan yana mai ƙara kira a gare mu iyayenmu ma muna kira a gare ku da ku dinƙa wa mana addu'a, sannan ku dinƙa ‘ya'ya in kun sa kun ce su yi muku abu, musamman wanda ba sa kusa da ku, in kun ji shiru ku dinƙa haƙuri, saboda yau da gobe tana taɓa kowa. Kowa ba wai zama a ƙasashen wajen ba a ga kamar abin ko a ƙasa ake ganinsa ko menene, kurin kana bin hanya za ka samu. A'a, babun nan tana taɓa kowa. A dinƙa haƙuri, a dinƙa juriya, sannan kuma Allah ka yafe mana, Allah ka ƙara iyayenmu lafiya da zaman lafiya. Allah ka taimaki al'ummar garinmu jihar Kano da ma ƙasarmu baki ɗaya. Allah ka ba ƙasarmu lafiya da zaman lafiya. Allah ka shiryar da shugabanninmu, ka gyara zukatanmu tsakaninmu da kai. Allah ka yafe mana dukkanin kurakuranmu. Albarkacin Alamul Huda alaihi salatu wassalam. Assalamu alaika ya ɗariƙatul hubbi Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Ni ne naku na koda yaushe. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.